Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da warhaka, barkanmu da yamma. Okay, sunana Bakar Sadiq, ɗaya ne daga cikin consultant daga wannan organization mai suna Century 21 Freedom Group International. Wannan kuma organization din na an yi launching din shi ne a 2016, a lokacin da ƙasar da ke cikin wani yanayi na tattalin arzikin ƙasa. Wanda kuma an fara shi ne a headquarters da ke garin Abuja da office guda ɗaya ne kawai. Wannan kuma yanzu alhamdulillah da don Ubangiji organization tana da wani office sama da 1,000 a Nigeria. Wanda kuma na ke bayan cewa an fara da office guda ɗaya, wanda mutane biyu ne suka fara wannan organization ɗin. Wanda ma buɗe office guda ɗaya ɗin nan, it was not really easy on them kafin su buɗe wannan office ɗin, don sai da suka ma are kuɗi suka buɗe office. Amma kuma da don Ubangiji yanzu ma da wurin office sama da 1,000 a Nigeria. Wanda kuma wannan dama nake ƙoƙarin muku bayani akai, wannan wani dama da ni ba da nake bayani a yau ɗin nan, na ga wannan dama matsayin tailor. Wannan kuma yau alhamdulillah da yardan Ubangiji kuma da taimakon wannan daman, rabon da hau keken ɗinki ma na manta. Kenan ka kenan duk wanda ya baka wannan video din ya yarda da manufan organization, shi sai baka wannan video don ka kalla ga me manufan organization din. So shawarar da zan baka yanzu nan, kai mai sauraron na ko mai kallon wannan video din, shawarar da zan baka shine kai ƙoƙari ka natsu ka fahimci bayanin da zan ma, don ka fahimci bayanin mai organization ta kunsa. A ƙarshen wannan bayanin za ka fahimci mai organization ta kunsa ne kuma yadda za ka yi amfani da wannan organization din. Ba tare da bata lokaci ba, bari na ƙoƙarin na sharing screen dina don mai mu ga mai organization ta kunsa kuma me fa'idan wannan organization din, right? Wannan na gaya ma ce sunan organization din na Century 21 Freedom Group International, sunan organization din kenan. Wanda kuma wannan ƙoƙarin na sharing screen din so da mu ga me ya kunsa. Wanda na san wani a nan zai tambaye ni, okay, so wannan organization ke magana a kai, wannan su waye wayannan mutane, su waye wayannan yan organization ɗin nan? Kaga wannan organization ne mai zaman kanta, ba organization ne na gwamnati ba, wanda take da tsarinta da structure ɗinta da support ɗin da taimaka ma mutane su yi achieving ɗin manufansu a rayuwa. Duk wanda gan shi a rayuwa yana da manufa, kuma wannan organization tana da vision. Me vision ɗin, me manufan organization ɗin nan? Manufan organization shi ta ga ta tada wannan talakan nan da ke cikin kuncin talauci ya zama wanda ya dogara da kanshi. Manufan organization ɗin kenan. Wannan kuma abin da take ta yana daga nan zuwa 2024 ta ga shine ta tada mutane sama da 50,000 wanda za zama sun dogara da kansu ba tare sun dogara da gwamnati ba, saboda ne tattalin arzikin ƙasar da muke ciki yanzu nan. Wannan kuma amfanin yin haka din ba wai ta yi haka don ta tara kai ga zama mai kuɗi don ka danne na kusa da kai ba, dan amfanin hakan shine su zama sun tada wanda suka dogara da kansu, su ma su taimaka ma wasu na kusa da su. To amma na so zai tambaye, to ta yaya za mu yi wannan abu? Ta yaya kenan za mu yi wannan abu? Da yasa zaka za mu yi muke da wannan vision din ko wannan manufan, kuma da ni za mu yi cimma wannan manufan shine me? Mun fahimci yadda ake ƙirƙirar arziki a duniya. Saboda mun fahimci yadda ake ƙirƙirar arziki a duniya, sai ce kaga ƙirƙirar arziki yana buƙatar ka fahimci yadda ake ƙirƙirar arziki a duniya, kuma ka fahimci yanayin lokaci, abubuwa guda biyu ɗin. Dan ka fahimci wannan abubuwa guda biyu ɗin, ƙirƙirar arziki zai zo ma da sauƙi a duniya. Kaga me, ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwan duniya, manyan masu kuɗi a kasuwanci a duniya, shine muke cewa Robert Kiyosaki. Wani littafin shi nake karanta yake bayani, yake cewa da yasa ga mutane suke wahala wurin ƙirƙirar arziki a duniya, saboda me? Mun koyi yana mun dinga aiki ne da ƙarfin mu kawai wurin ƙirƙirar arziki a duniya, ba tare da mun fahimci yadda ake ƙirƙirar arziki a duniya ba. Sai ga ya ce ma me, kaga inda aiki da ƙarfi na sa mutum arziki a duniya, zaka duba masu tura baro, masu fasa duwatsu, za su fi kowa arziki, masu faskare za su fi kowa arziki a duniya. Kaga abin da nake so ka fahimta shine ƙirƙirar arziki yana buƙatar ka fahimci yadda ake yin shi, ba wai aiki da ƙarfi ne zai baka arziki ba. Kaga yasa suka ce me, ƙirƙirar arziki na buƙatar ka fahimta. Me za ka fahimta? Ka fahimci yanayin da ake ƙirƙirar arziki a duniya da kuma yanayin lokaci. Wannan abubuwa suna da muhimmanci sosai wurin fahimta wurin ƙirƙirar arziki a duniya. Kaga a wurin yanayin fahimta yadda ake ƙirƙirar arziki a duniya, ya ba mu wasu abubuwan da mu fahimta. Ya ce me, na farko mutum ya yanke ma kanshi hukunci cewa ina son zama mai arziki a duniya. Kai making decision cewa yes, kana so ka zama mai arziki. Don haka da yawan ma'anan rashin making decision da ba ma yi a rayuwa shi ne zaka da yawan muna ta wahala wurin ƙirƙirar arziki a duniya. Za ka da yawan ma'anan za mu damar za mu yi amfani shi don mu canza rayuwarmu, mu samu ci gaba a rayuwa, za mu sai mu ke making decision. Saboda me? Muna tunanin cewa oh, wani za ka nuna wani dama zai ce a bari na fara tunani a kai tukun kafin na yanke hukunci akan wannan daman. Wani zai ce ma kakka da bari je na tambaya abokina ko na je na tambayi dan uwana, so je na tambayi wani akai kafin yanke wannan hukuncin. Kaga yanzu wani lokacin da mutane tambaya, imagine ka ce bari ka je ka je ka gama tunani akai. Kaga kafin ka je ka gama wannan tunani, wannan daman zai wuce ya wuce barka kafin ka gama wannan tunanin akai. Wani ma ce bari je na tambayi wani akai tukun. Kaga wani lokaci kuskure da yawan mu muke shi ne me, zaka mutum ya ga wani dama, maimakon yanke ma kanshi hukunci sai zai fara tambayar wanda bai da ilimi akan abun. Sai ga ƙarshe mutumin zai bashi mummunan shawara. Kaga ƙarshe me, zai yanke ma kanshi hukunci, sai ga ya kasance inda yake. Kaga bayan suka ce bayan ka yi miki wannan decision din shine me suka ce me, ka yanke abubuwan da ba za su dinga baka kuɗaɗe a koda yaushe, mai ce mai liabilities da turanci. Musamman za ga mutum ya ta wahala a rayuwar shi, da ƙyar a wata zai samu 1,000, 10,000 ko 20,000 ko 30,000, sai ga shi amfani da wayan 200,000, 300,000. Muna ce mai liabilities a turanci. Suka ce to kaga bayan kayan cutting down liabilities, suka ce mai kai akwai abin da ce mai asset.
Abubuwan za su dinga baka kuɗi ko da shi muke ce mai asset. Amma duk wani mai kuɗi ka sani a duniya suna da wani sirrin da suke amfani da shi, muke ce mai leveraging. Me yake nufi da leveraging? Ne samun kuɗaɗe a wurin mutane da baka san su ba, wanda zaka dinga amfani da lokacin su da kuɗaɗen su ka samu kuɗi da su ba tare da ka san su ma ba. Misali, za ka mutum yana da babban kamfani, yana da ma'aikata sama da 1,000 a kamfani. Kaga da yawansu ba tare da ya san duk ma'aikatan ba, amma yana son kuɗi a wurin su sai me suna mai aiki, yana biyan su albashi, yana leveraging cu lokacin su da ƙarfin su, yana samun kuɗin shi. Amma duk wani mai kuɗi da ka sani a duniya, bayan yana leverage abin mai system. Mai system? System shine abin da aka amfani da lokacin ka da kuɗin ka ka gina shi. Bayan ka gina shi na tsawon shekaru, zai kuma matakin da ko da ka cire lokacin ka da kuɗin ka, abin da zai dinga ba ku shi muke ce mai kamar system. Misali, muna kamar mai kamfanin Glo, Mark Adenuga. Kaga zo kamar mai kamfanin Glo, kaga mai ya amfani da lokacin shi da kuɗin shi na gina wannan kamfanin da ake ce mai Glo. Ba ga yanzu nan ko da ba shi a kamfanin Glo din, zai dinga samun kuɗi. Kaga yau ba sai ya tuna ma ya ce ma, "Oh malam, tashi ka sa kati," kana kafin ya samu kuɗi ba. Ko da bai tuna ma ba, za ka sa kati, kana sa kati zai samu kuɗin shi. Yau ko da ce ya mutu, za ka sa kati kuma zai samu kuɗin shi. Kaga kenan baya buƙatar ma sai yana kusa da kai kafin ya samu kuɗin. Amma kaga mai amfani da lokacin da gina wannan kamfani kafin yake samu wannan kuɗin da yake samu yanzu nan. So kaga kana buƙatar ka fahimci yanayin da ake kira gaskiya duniya kenan. Wannan shine yanayin da ake kira gaskiya duniya. Bayan ka fahimci wannan abu kuma suka ce me? Ka fahimci yanayin lokaci. Yanayin lokaci na da muhimmanci sosai a wurin ƙirƙirar gaskiya duniya. Don za ka da yawa muna yawan abubuwa yanzu muna ta complain cewa, oh, ba samu kuɗi, san cewa lokacin shi ya wuce ba. Yanzu misali, za mu duba lokacin COVID-19, za ga wanda suka sai da face mask sun fi kowa samun kuɗi a wannan lokacin. To amma yanzu imagine a lokacin da muka wuce zan ba muna ba ma lokacin COVID-19, ka ba wanda ke ira mana face mask, sai yanzu mutum ya ce ina son fara kasuwancin face mask. Kaga me? Ba kai ba samu wani ci gaba da za ka kana ta zuwa kasuwa ba ka samu ci gaba, cewa, oh, ba kasuwa yanzu ba san ce me lokacin shi ya wuce ba. Sai aka ce ma duk bayan shekara 10 ana samun wani canjin yanayi a duniya. Duk bayan shekara 10 ana samun canjin yanayi a duniya. Amma iya mutane suka fahimci wannan canjin yanayi, za ga su masu wannan lokacin. Za ga yanzu misali za mu duba yanzu, za ku duba a lokacin da shekara 10 bayan da suka wuce, duk wanda ke so ya amfani da waya mai kyau, za ga wanda ke da Nokia shi ne ke samun kuɗi sosai. Amma a lokacin masu da Nokia sun kowa samun kuɗi, amma da lokaci ya canza, ana so a koma smartphone, a koma Android, iPhone. Da Nokia take canza, kaga mai faru da Nokia? Mutane sun daina amfani da Nokia saboda sun kasa fahimtar cewa lokaci ya canza. Za ga sa da abubuwan da ke fara kasuwanci muke don muka kasa fahimtar cewa lokaci ya canza, muna samun abubuwan da yanzu ba mu samu ci gaba. So yanzu da zan muna bayani akan yanayin lokaci. So da mu tambayi kamar abubuwan da muke shi zama shi daidai lokacin da ya kamata ko ba lokacin da ya kamata ba. Yanzu mu duba nan, wannan zan muna bayani based on wani graph wanda ba ni na design wannan graph din ba. In ka je Google ko YouTube za ka wannan graph din. Suka ce me? Daga 1880 zuwa 2020 duniya ta fuskanci canjin yanayi da yawa. Amma iya mutane suka fahimci wannan canjin yanayi ga su masu kuɗi a wannan lokacin. Amma za mu duba duniya bai fara daga 1880 ba, kenan kafin 1880 muna cikin wani yanayi muke ce mai agricultural revolution da turanci. Kaga a wannan lokacin manoma su ne masu da wannan lokacin, tunda a lokacin muna da bayi, za ka samu mutum da ya auri mata 10 da ya haifi yara da yawa. So kaga kenan a wannan lokacin dole ya tashi da safe burin shi ko bari wuce gona. Daga wannan 70 wanda muka zo 1880, sai aka samu lokacin ake kira su industrial revolution, su tractors ne, su inji, su harrowers. Kaga amfanin tractor, abin da mutane 10 za su yi a gona a cikin sati 2, tractor guda ɗaya zai gama shi a cikin awa 2. Kaga me kenan? Za su samu challenge. Amma wani challenge za ka samu a nan shine me? Wayannan manoman ba su da ilimin amfani da ta, ba su da ilimin amfani da injin. Sai ce to tunda abin ya kasance bara ki kira wanda ya samu sauƙi, sai kira mun ce mai boko. Ya ce tunda abin ya kasance to kowa ya turo yaran zuwa makarantar boko, za mu koya musu yadda ake amfani da tractor din da injin da bayan sun koya yadda ake amfani da shi, kawai za su je su nemi aiki. Za mu zo har makarantar su ba su aiki ba tare da sun je su nemi aiki ba. Amma za mu duba a wannan lokacin wasu iyayen mu, wasu kakannin mu su hana yaran zuwa makaranta. Ka san me suke tunani? In muka tura yaran zuwa makaranta, su za su aiki a gona, tunanin su kenan. Amma kaga za mu duba hana yaran zuwa makaranta da suka wannan lokaci bai hana makarantar boko zuwa duniya gaba ɗaya. Sai mai turawa sun ce revolution is like a wind, duk lokacin da ya zo ko ka shiga yi da kai ko a barka baya. In za ku ɗauka kuma wanda suka je makaranta wannan lokacin sun samu ci gaba sosai a wannan lokacin. Za ku duba wannan lokacin sai suka fara wa mutane ma alƙawari, ku tura zuwa makaranta mu koya musu aikin nan, za mu ba su gida, za mu ba su mota, za su dinga mana aiki a tsawon shekara 35, za mu ba su pension. Kuma a lokacin cewa suna ta cimma wannan alƙawarin da suka yi din. Amma imagine wani ya ce maka mai aiki na wasu shekara 35, shekara nawa zai rage ma rayuwanka, yaushe za ka cimma burin rayuwanka? Amma suna wannan lokacin sun cimma wani alƙawarin. Kun san abin da ya faru a wannan lokacin? Wai su iyayen mu, wai su kakannin mu sai suka dinga tura su wanda ba sa jin magana gida, wanda ba san shi a gida, sai ga tura shi makaranta. Bayan shekara 7, bayan shekara 6, sai gan shi ya dawo gida da gidan shi da mu ya ce, a shafin nan fa na aiki, me faru kenan? An fara samun ci gaba saboda sun ci cewa na aiki. Za ka tura yara zuwa da yawa makaranta suna sun ga cewa me abin na aiki. Sai kuma wannan makarantar boko sun da wasu almost about me 100 years kafin yawa duniya, that's from 1880 zuwa 1990. Da muka zo 1980, ya samu wasu mutane suka ce su sun gaji zuwa makarantar boko ɗin fa, me suka yi? Sai suka kawo lokacin mai kwamfuta. Kaga amfani wannan kwamfuta ne shi to make sure that wannan abubuwan da kake yi ɗin fa ka samu sauƙin shi.
Daga wannan computer revolution muka zo revolution muke mai internet revolution. Kaga wannan lokacin da aka samu damar da aka haɗa duk wani computer duniya gaba ɗaya, amma kafin wannan internet revolution fa, dole ke tura wani sako zuwa Kano ko Lagos sai ka rubuta tukun, ka je post office, sai wurin tsawon kwana 3, kwana 4 kafin je. Amma da internet ka zo na gidan za ka tura wannan sako, kaga kenan baka buƙatar ka je post office kenan. Kaga me kenan? Wanda ke aiki a post office din, kaga zai rasa aikin shi kenan. Da muka zo 2010, lokacin aka samu wani babban ƙalubale a duniya gaba da shi muke mai information revolution. Ko zo na abun mamaki a wannan revolution din, ba ma wanda ke da aiki ba fa, a wanda ba wanda ke neman aiki ba, wanda ke neman aiki ba, wanda ke da aiki ma rasa aikin shi ke yi. Saboda me? An ce information a hannun kowa ne a wannan lokacin. Abubuwan da wani zai je karanta shekara 7, shekara 8 a university, wani da wani zai nemi wannan ilimin ba tare da ya je wannan wurin ba. Kaga kenan me aka samu? Wani aka fara samun ƙalubale. Imagine zai je gama karatun banki, zai je gama karatun aikin banki, kaga zai dinga aiki a banki na ma za ka yanzu POS, mutum mai POS ba sai ka samu mai POS ba sai ka je banki ba. Kaga me zai faru shi kenan? Kaga me zai rasa aikin shi. Zuma da wani abun mamaki na kudu, wannan kamfani ne bai kamata an doki ma'aikata aiki, amma ka duba wannan abun mamaki, wani kuma ma'aikata kuɗi a wurin aiki, kaga robot ne ke aiki. Ka duba wannan abun mamaki nan, robot ne ke aiki a kamfani, ba buƙatar mutum a kamfani. Bari za ka matakin da ma har a gona, a gona fa da yake fara ce mutane su aiki a gona, za su samu aiki a gona. Suna da abubuwan da ke faruwa kenan yau da ke faruwa a duniya. To ku duba kai matakin da ruwan fenti na gini. Wani cewa, oh, na yi karatun architect, na zama ni engineer ne. Akwai irin abubuwan da ke ta faruwa duniya da mun kasa fahimtar da ke faruwa. Yanzu ku duba robot guda ɗaya kawai yana aiki, yana aiki ɗayan ka shi gare robot guda ɗaya. Ka ke da me ke faruwa kenan? Yawan su rasa aikin su. Kun ga irin abubuwan da ke ta faruwa yanzu wanda mun kasa fahimtar da ke faruwa duniya. Wanda ta ma wai buɗe shago na bana son kasuwa ko ba ko ba kuma ta tambaya Amazon fa. Kun ga irin abubuwan da ke ta faruwa da technology da yanzu mun kasa fahimtar da ke faruwa duniya. Kana kuma mamaki mun kai matakin da yanzu robot ake na abinci da kamfani. Kun ga irin ƙalubalen da ke ƙalubale daga zuwa Yanzu mun kai wani matakin da yanzu an ce ma robot na aiki an wani irin abubuwan da ke faruwa kenan, robot na surgery. Ka ku duba, robot na surgery. Yanzu ku duba, an kai matakin da yanzu da robot na surgery. So imagine dai robot na surgery yanzu, me zai faru da likitocin mu da yawa kenan? Kun ga irin abubuwan da ke ta faruwa kenan. Yanzu kuma mun kai matakin da ma ya samu motocin da ba sa buƙatar direba. Aka ce wannan motocin ba za su rage accident sosai akan hanyar mu. So yanzu imagine in dai motocin da suka rage suka ce mostly accident muke zama kan hanya daga direbobin mu ne wannan mugun tuƙi. So imagine in dai motocin da suka rage accident sosai akan hanya, me zai faru da road safety mu? Kaga yanzu wannan motan, kana cikin motar nan, kaga VIO ba zai tambaye ka na driving license ɗin ba, tunda ba kai ne ke tuƙin motan ba. Kaga mai VIO za su rasa aikin su kenan. Wani abu mamaki ma, mota guda ɗaya, wannan motan ba sa mai petrol, ana cajin motar nan kamar da ke cajin wayan ka. Kuma can kai cajin wannan motar nan minti 30 zai ma tafiya not less than 600 km journey. Kaga me zai faru da gidajen man mu da yawa kenan? Kaga kuma Najeriya mun dogara da mai. Kaga imagine abin da zai faru. Na zo ne ce, oh, wannan motan, abin da ke faruwa ka samu wannan motan ba zai taɓa shigowa Najeriya ba. Ga wani abu mamaki, mota na wurin tsawon shekara 2 a Najeriya. Wanda MTN suka fara gwada mota na a Lagos. Kuma suka ce wannan mota kuma zai aiki a Lagos, zai aiki a ko'ina a Najeriya. Kuma Lagos ta fi ko'ina buɗe a duniya. Amma kaga mota na bin traffic. Ya kai ga matakin da ma mota yana da sensor da mutum zai tsallaka cikin mota zai faka maka. Da kaga ka ce mota na zai ya san sosai. Suna fata muna gana abun mamaki. Zuwa wani tsallaka da motar ya tsaya mai tsallaka. Ba ruwan kaga ya tsaya mai tsallaka. To kun ga irin abubuwan da ke faruwa kenan. Kuma mutane suna ta mamaki me ke faruwa, suna ta cewa wani aljani ne ke cikin motar. Kun ga irin abubuwan da ke faruwa kenan. Mutane suna ta mamaki me ke faruwa. Ko ba ne? Ba mu yi gaba saboda yanayin lokaci. Yanzu ku duba abin da minista Abuja ce, ya ce Abuja su fara amfani da wannan motocin a matsayin taxi a garin Abuja. So imagine an fara amfani da wannan motocin a matsayin taxi a garin Abuja, me zai faru da direbobin mu da yawa kenan? Ka da yawan za su rasa aikin su. Kaga akwai wani bayanin da ga tsohon shugaban ƙasar mu ya faɗa, wanda kuma abin da ya faɗa din haka ne, maganar gaskiya ne. Amma dai mun kusan ce gaskiya daci ne da shi. Ku ji abin da ya faɗa.
Saboda kimiyya ma Yawancin ma'aikatan ba a buƙatar su. Saboda haka a yi ilimi saboda dan a yi ilimin, ba dan a samu aikin gwamnati ba. Babu aikin gwamnati, kuma in ma akwai aikin gwamnatin, gwamnatin ba ta da kuɗin ba da aiki.
Yanzu ku wani abu mamaki da fada fa, kuma abin da fada gaskiya ne. Yace saboda kimiyya ma wasu ma'aikatan ma ba bukatan su. Sai za kenan a yi ilimi dan a yi ilimi. Tun da mun kai matakin da wasu abubuwan da kake yanzu nan, muna da na'urorin da suke robots na yin shi. Misali, wanda zai ce a wannan abin da fada ba haka ba ne. Yanzu mu duba, za mu duba shekarun bayan da suka wuce. In mutum na so ya samu labarai, za ka je ka nemi jarida ne ko gidan rediyo. Amma yanzu saboda wayoyin mu, ba wanda ke damu da jarida kuma. Ka kenan me zai faru da wannan wanda ke aikin jarida din? Ka shi ma ya rasa aikin shi. Kaga wasu abubuwa da wanda yanzu muke yi ba buƙatar mu kuma kenan, tun yanzu na'urori inji ke yi, robots ne ke yi. Ina son fahimci abubuwan da ke faruwa a duniya mu da yawan mun kasa fahimta cewa lokaci ya canza. Tambayar zama yanzu nan, ana samun canjin lokaci a koda yaushe a shekara a duniya. Kai tambayar zama yanzu nan, lokacin kana canza ko kana nan a yadda ka sani? Za mu da yawa iyayen suna faɗa mana cewa, oh, lokacin Shagari, lokacin Babangida, abubuwa ba haka yadda suke ba. Mun kasa fahimta ta cewa, oh, daga gwamnati, ba mu san cewa me abubuwa ne ke canzawa ba. Dai muna ta complain cewa, oh, gwamnati ne, ba mu san cewa ana samun canjin yanayi ne a koda yaushe a duniya ba. Ina son fahimci wannan abun. Ba wai daga gwamnati ba ne, canjin yanayi ne ake samu, right? Na son fahimta, za ga na fara muku bayani akan revolution, kuma ina son ku fahimta cewa duk wani revolution ne ke haifar da wani revolution. Za mu duba shekarun bayan ce mana, oh, education is the key to success, dole makaranta shine ke samun cigaba da. Za mu duba kuma wannan lokacin ke cigaba, ba ruwan shi da wai sai kai karatu ba. Za ga mutane wasu ke gama karatu, za ga mutum ya gama degree, master, za ga shi ma gida ba abin yi. Za ga mutum ma PhD. An kawo wannan lokacin da ake tunanin cewa karatu ne zai baka wannan cigaba. Sai ya ma kai karatu, kai ilimi fa dan ilimi, amma kai kana cewa wai ka gama karatu shine zai baka abin da ke buƙata. Ka je ki nemi abin da zaka yi don ka samu cigaba a rayuwarka, right? Mu duba, za ga na fara nuna bayani akan duk wani revolution ke haifar da wani revolution. Na ga muna ta bayani akan information revolution, muna ta mamaki me ke faruwa wannan information revolution. Ga wani abu mamaki, an riga wuce wannan information revolution din. Yanzu muna cikin revolution ke cewa mai connected revolution da turanci, wanda da turanci ya ce mai lokacin sadarwa, lokacin da muke ciki kenan. Wannan revolution ne zai faru ne a duniya na tsawon shekara 10. Daga 2020 za mu shiga revolution muke cewa mai AI revolution. A lokacin robot za su dinga komai da komai da kasa muke yi a duniya. AI revolution kenan. Na son fahimci wannan abun, right? To wani zai tambaye, to me yake a cikin wannan connected revolution din? Me ke faruwa a cikin wannan lokacin sadarwa din da muke cikin yanzu nan? Is either kana sada mutum da mutum da wayoyin ka, yanzu muna cikin lokacin mutane da wayoyi suke samun kuɗi, ko kana sada mutum da mutum da wayanka ka samu kuɗi, ko ka sada company da company da wayanka ka samu kuɗi, ko ka sada company da kaya da wayanka ka samu kuɗi, ko ka sada me kaya da mutum ka samu kuɗi. A wannan lokacin muke ciki kenan. Wani zai tambaye ta yake wannan abu, right? Na san tambayar zai mun kenan, right? Za mu ga wannan mutum ana cewa mai Mark Zuckerberg, mai kamfanin Facebook. Wannan mutum da kuke gan shi fa yana cikin masu kuɗin duniya yanzu, yana cikin daga shi mai kuɗi na biyar a duniya, wanda bai da office ko dai nashi da kanshi. Don zan tambaye ka, a jihar ka san office? Bai da office a jihar ka, bai da office ko dai a Najeriya. Me office ɗin shi? Wayoyin mu shine office ɗin shi. Ka ke da su ma'aikatan mu muke mai aiki, amma yana biyan ka albashi? Ba biyan ka albashi. Ya abu ne ke yana da system ce mai Facebook muke yana sada mutum ne da mutum, ya abu ne ke kenan. Za ka kana Facebook ga wannan ma, oh, people you may know, mutanen da ka san, kana ƙoƙarin kana ta adding, kana adding, yana samun kuɗin shi. Kana kallon video a Facebook, yana samun kuɗin shi. Ya abin da yake kenan. Amma da haka da kuma ya zama mai kuɗin duniya. Kafin COVID-19, mutumin nan kuɗin shi almost about $74.5 billion. Za ka shiga COVID-19 ce kowa je zauna gida, mun koma yin Facebook. Wanda ya sa kuɗin shi haura zuwa $107 billion, ba ka da kuɗin shi ba da wannan mutumin ba. In ka duba shekaru, wannan Dangote, wannan namu ne Najeriya, ya fara neman kuɗi tun kafin yaron nan, amma kuɗin da yaron nan ke da shi za ka da su ma ba. Wani abu mamaki ma, za ka duba ma Dangote na ma yaron nan aiki. Me yasa? Tunda shi ma yana Facebook. Kuma kaga za ka Dangote kuɗin shi na sama yana kasa, saboda me? Yana da company, yana da ma'aikata, yana biyan su albashi. Amma kaga wannan yaron shi kadai ke kan shi. Connected revolution. Za ga me shi kuɗin shi ke kara sama ko da shi wannan Dangote na shi ke yin kasa. Muna da ire su da muna da kuma Uber. Wannan shi mai kamfanin Uber. Wannan mai kamfanin Uber ɗin nan, ka duba fa, bai da taxi ko nashi da kanshi. Me yake? Yana iya sa da passenger ne da direba, ya abin da yake kenan. Kuma da haka da kuma ya zama mai kuɗi a duniya. Wannan kuma a nan muna kiran su Uber Union. Abin da Union ke shi ne ke fa yana sa da passenger da direba, amma da haka ne kuma shi zama mai kuɗin duniya. Wannan za ka rashi wannan mutum ba na ce mai Frank Kineji. Wannan mutum yana da bus sama da 500 a Najeriya, ma baka da yanayin samun kuɗin su ba. Right, wannan su da muna da kuma Jumia. Da mun san Jumia, me Jumia ke? Jumia ba sa sai da komai, ba sa tallan komai, yabda suke kawai suna sada da mai tsiya da mai sayarwa kawai samu kuɗin su, yabda suke kenan. Amma da kuma suka zama masu kuɗi a duniya. Za ga ka cewa wannan lokacin ba masu sadarwa su ne masu kuɗi a wannan lokacin. Muna da kuma mai Linda Ikeji. Linda Ikeji da ka ganta, wannan yare da ka ganta ba, iya da take kawai tana sada mutane ko je su yi gulma. Iya wannan gulman da ake fake fada da wannan gulman take fata sai makanta wannan gidan, ta sai makanta wannan, ta sai ma yaron ta wannan motar. Na son fahimci wannan abubuwan. Yanzu wannan mutum da waƙa shi ana ce mai Jeff Bezos, yana cikin masu kuɗin duniya.
Wanda shine mai kuɗi a duniya gaba ɗaya, wanda kuma bai da shago, bai da ko office ko yan shi, ya bane kawai yana sada ka ne da kayan mutane, kana sai yana samun kuɗi, shi abin da yake kenan. Amma da haka kuma sai da zan kuɗi a duniya gaba ɗaya. Sai ka ce ma a wannan lokacin da muke ciki fa, masu sadarwa su ne masu kuɗi a wannan lokacin. Kuma me suke? Suna da system da ake ce mai, suna da system da suke sada mutane da shi. Da yawa nan masu sadarwa ne, amma ba mu samu ko sisi da sadarwa mu, saboda me? Ba mu da system. Za ka yi sai abu abokin ka ga bai taimaka na ka sai ka ce mai a wuri kaza ne siya, zai je siya abu ba, amma ba za ka ko sisi ba. Zai je shagon je siya, ba ka samu ko sisi ba, saboda me? Ba ka da wannan system ne da zai ba kuɗin. To ga kenan in aka ce ma a wannan lokacin da muke ciki fa masu sadarwa ne su ne masu wannan lokacin kenan, kai ma me kake buƙata ka zama kenan? Kana buƙata kai ma ka zama mai sadarwa kenan, in dai fa kana so ka kira suke a duniya kenan. Na son fahimci wannan abun, right? Na son fahimci wannan abun. Kana so ka zama mai kuɗi kenan, kana buƙatar ka zama mai sadarwa. To amma muna da hanyoyi biyu yadda za ka zama mai sadarwa. Hanyoyi guda biyu ka zama mai sadarwa. Hanya na farko shine ko ka gina naka system ne na fara muku bayani from the scratch. Hanya na farko, ko ka gina system ɗinka from the scratch. Wannan kuma gina system ɗinka from scratch, kana buƙatar maƙudan kuɗaɗe wurin gina system. Da yawa ma nan ba wanda ke da kuɗi zai gina kamar Facebook ko MTN. Kaga in baka da kuɗin gina wannan system ɗin, to kana buƙatar me? Ka yi plugin a system ɗin. Wani ya gina nashi system ɗin, za ka yi plugin ko ka yi partnership a system ɗin kuma ka kira jikinka. Hanya na biyu kenan. Wai mana da su da yawa a Najeriya wanda suka yi haka. Muna da kamar mai Obasanjo, ko ne plugin a MTN. Duk katin MTN kasa ne da zai samu ₦1. Kuma ba shi ne ke da kamfanin MTN ba. Me ya faru? Ya yi plugin a system ɗin MTN, kuma da maƙudan kuɗaɗe ya plugin a system ɗin su. Wani a ittifaqin da ake yanzu na fa, a duk rana Obasanjo na tashi not less than miliyan 75, tunda mutane not less than miliyan 75 suke sa kati ₦100 100 a koda yaushe a Najeriya. Kuma gwado na abin mamaki ma fa samun kuɗi a wurin talaka fiye da mai kuɗi, don shi talaka shi ne ke so ya manage, zai sa katin ₦100, an jima zai ƙara sawa. Kaga mai kuɗi zai recharge, zai sa katin 1,000, 10,000. Amma me yana tashi not less than miliyan 75 a koda yaushe. Kaga ba aka yi lissafa abin da zai samu a wata ba, a sati ba. Kuma kaga ba shi ne ke da MTN ba, ya ne kawai ya yi connect na system yana samun kuɗin shi. Na so fahimci wannan abun, right? So kaga yanzu tambayar za ka maka, to ni ma ta zan yi plugin a system, tunda kaga baka da kuɗin gina naka system din, kuma ka zo ka kira arzikin ka, tunda kana buƙatar arziki a duniya. Na so fahimci wannan abun. Muna buƙatar arziki a duniya. So da ko da ko addinin mu an ya wurin mu cewa mutum ya nemi arzikin shi. To kaga kenan kana buƙatar arziki don ka taimaka ma wasu na kusa da kai. Kaga maka da kuɗin ka gina naka system, kaga kana da dama mai kai plugin a system din. Wanda zan nawa yanda zaka yi kai plugin a system a yau ɗin nan don kai ma ka kira arzikin ka naka na kanka. Kaga daga nan organization din a Century 21 Group suka ce to mun fahimci cewa mutum bai kana buƙatar kai building system. Kaga maka da kuɗin building, zaka yi plugin a system wanda kai kira arzikin ka. Amma da zaka yi plugin a system din, zaka yi plugin a system ɗin nan ba tare da mai kasi irin abubuwan da kake siya ko da yaushe a wurin mai shago da baka samu ko sisi. Akwai wasu abubuwan da kullum muna siya a wurin mai shago ba ma samu ko sisi, kamar me? Muna siyan Maclean ko da yaushe a wurin mai shago, muna siyan kamar su Bournvita din a wurin mai shago, ba ma samu ko sisi. To kamfani ce to mun samu wani kamfani tana sai da ire-iren wani abubuwan da ke siya wurin mai shago da baka samu ko sisi. Amma yanzu na fanka ga zama kamar yadda Obasanjo ya zama da MTN, to za ka yi zuwa ka sai kaya a kamfanin nan, ba za ka sai su ɗaya a kamfanin nan. Amma ka sai su guda ɗaya a kamfanin fa, ba ka zama kamar Obasanjo ba wanda ya zama da MTN. Ka zo ka zama kamar yadda Obasanjo ya zama da MTN, don kai ma ka dinga samun kuɗin ka ko da shi daga kamar yadda Obasanjo yake samu MTN. To suka ce to za su sai kayan nan da yawa a kamfanin, za su sai su ne bulky form da yawa a kamfanin nan. Za su sai kayan da kai kimanin 50,000 ba naira 10 zuwa miliyan 1 ba naira 10. To in ka sai wannan kayan a kamfanin, daga nan kai ma ka zama kamar yadda Obasanjo ya zama da MTN, kai ma ka zama kamar kai partnership da kamfanin kenan, kai ma za ka dinga samun kuɗaɗen ka kamfanin. Wanda zan na maka package na company take tana da kuma student pack, wanda kenan na 50,000 ba naira 10, tana da kuma Achievers pack 80,000 ba naira 10, tana da kuma triple pack, tana da kuma technovers pack, tana da kuma digivers pack, tana da kuma megavers pack. Kowane pack din zaka yi plugin a system kuma ka zama connected da company, right? Wanda kuma ga kana nan wani ne connect, kamar ya ce kuma da special, akwai special one zan ba ku a ƙarshen taron. Na son ka fahimci wannan abu, duk wanda ya fahimci ni har ƙarshen da akwai special one za ka samu a company. Ka ga kana wani, let's say abokin wannan wanka ya connect ne ka zuwa kayan company nan, za ka yi making one time shop, za ka sai kayan ne so ɗaya a rayuwarka a company. Muna ce ma za ka sai kayan a company ka yi amfani da shi. Ka ban ce kuma za ka yi investment, kuma ne ce oh na ce za mu investment, a za ka sai kayan ne ka yi amfani da shi. Amma ka sauna fa an ka sai wannan kayan fa, wanda ko ka sai a company ko a sai a company, za su ka je wurin mai shago ka sai kuma ba ka samu ko sisi. Amma zo ka fahimci na ba, in ka sai kayan nan fa, ba wai za ka je kana ta tallan su ba ko kana mutane bayan su su siya ba ne, a'a, za ka sai wannan kayan ne ka yi amfani da shi. Don yanzu tambayar zama nan, ka sai kamar Maclean ne ka wurin mai shago, ka sai Milo ne ka wurin mai shago, a ba zuwa kana tallan su, kana mai za ka siya ne ka yi amfani da shi. So za ka sai kayan ne ka yi amfani da shi, ba wai za ka kana tallan su wani kan hanya, a'a, za ka siya kayan amfani shi. Amma kuma ka siya kayan amfani, za ka yi connecting ne, za ka sada mutane da ke da shago lambobin da ke wayanka ka samu kuɗi da shi. Don lambobin da muke shawoyi mu kuɗaɗe ne, za ka siya kayan amfani kuma ka yi connecting, ka sada mutane da ke shawoyin ka kuma ka samu kuɗin ka. Wanda yau zan nan koyar da aka yi amfani da lambobin da ke wayanka, don muna da lambobi sama da 1,000 a waya ba mu san amfani su ba.
Ba mun cewa wannan lambobin da ke wayoyin mu kuɗaɗe ne a gare mu ba, amma yau zan nuna mai za ka amfani da wannan lambobin ka samu kuɗaɗe. Amma kafin nuna mai za ka amfani da wannan lambobin ka samu, zan nuna ma irin kayan da kamfani ke shi. Kamfani tana da kamar mai toothpaste, tana da kamar mai macho ko wannan kamar Bournvita ne, tana da kamar mai coffee, alkaline coffee, wanda yana da kyau a cikin mutum, tana da kamar Vida Max, mai hawan jini zai shan wannan magani, tana da kamar Bone Slim wanda ke so ya rage kiba, tana da kamar Quality Dose da Restore Life, tana da kamar mai C2000 and Complete wanda suna amfani sosai a cikin mutum, tana da kamar Kiddies, tana da kamar mai energy bracelet, kuma abin hannu da mutum ke sa hannun shi, kuma yana da amfani sosai wurin kiyaye ka daga mai cututtukan da ke zuwa a zagaye da kai. Tana da kamar abin da ke mai energy pendant. Wannan energy pendant kamar sarka ne da mutum zai sa shi a wuyan shi, wanda zai kiyaye ka daga mai cututtukan da ke zuwa kusa da kai. Ina son fahimci wannan abubuwan, wannan duk abubuwan da kamfanin take da shi kenan, right? Za mu ga kamar wasu mutane kamar ka suna amfani da wannan sarkan, ba wai suna amfani da shi for function ba, suna amfani da shi don kiyaye kansu. Za ga wannan mutane za su ce ma sa face mask, kuma wasu ba sa sa face mask, kuma abubuwan da suke amfani shi don kiyaye lafiyar jikinsu. Dai ma na musamman na mutane, right? Suka ce a matsayin ka na connector, kana da damar da samu kuɗaɗe ba wai ya Najeriya ba, a duniya gaba ɗaya. Kake ta ko ya Najeriya ko samu kuɗaɗe, a duniya ne gaba ɗaya, right? Amma sun zai mun tambaya nan, to ta yaya zan samu kuɗaɗe na a wurin mutane da ba tare ka ce kan je musu tallan komai, kan je musu bayan komai? A'a, akwai abu ne kuma nake son ka fahimta. Duk abin da mutum bai da ilimin shi, kaga ba zai yi ba. Kai kana buƙatar kai je fa mutane bayan ka sai kayan, kayi purchase kayan ka kamfanin, akwai abu na farko da ya kamata kai shine mai kai attending training. Za ka yi attending training muke ce mai IPO and QSG. Wannan training zai koya ma yadda ka fara sada mutane ba tare da kai musu tallan komai ko bayani komai ba. So waje kwa mutane tallan komai. To kaga bayan an koya ma training na training, za mu koya ma yadda ka amfani da system din mu, za ka amfani da tsarin mu don ka yi sada mutane ka da kayan kamfani ba tare da kai musu tallan komai ba. Muna da hanyoyi da yawa na sada mutane da kayan kamfanin nan. Muna da hanya na farko shi muke cewa mai contact recommendation. Kuma cewa zan nuna yadda ake amfani da lambobin da ke wayanka samu kuɗi. Kaga wannan lambobin da ke shi kake da sha wayanka, za mu koya ma yadda aka rubuta lambobin ka mutane 50 ko mutane 100 a wayanka. Bayan ka rubuta wannan lambobin, kar ka je ka fara musu tallan komai, kar ka je ka fara musu bayanin komai. Iya abin da za ka yi shine me? Za mu koya ma saƙon da za ka yi tura musu. Wannan saƙon muna da na Hausa ko na Turancin shi. Wanda za mu koya mai za ka tura musu wannan sako: "Salamu alaikum, wani kaza, na ba da number ka ba ma wani organization, za su koya mai yadda suke amfani da tsarin su don mai ƙarfin kasuwanci ko fara sabon kasuwanci. Ni ma fanna kan koya, shin ko sun kira ka?" Ina fatan nan koya mai za ka tura ma lambobin ka saƙon da za ka tura musu. Bayan ka tura musu wannan saƙon, kar ka je fara musu tallan komai, kar ka je fara musu bayanin komai. Za ka yi submit wannan lambobin da ka rubuta ɗin nan zuwa online consultant, za su zauna su gayyaci mutane ka zuwa ofishoshin mu da ke kusa da su, ko za mu ba su wannan bidiyo da kamar da aka baka wannan bidiyo da su ma su kalla su fahimci me muke yi. Ko muna da tsarin mu na biyu da za ka yi fashin muke cewa kamar home loan system. Wannan home loan za mu koya mai za ka gayyaci mutane ka gida. Wannan some of the consultants za su zo har gidanka suna mutane ka wannan dama ba tare da kai musu tallan komai ko bayanin komai ba. Ina fata muna fahimta ko? To kaga kenan wannan shine tsarin mu da aka amfani don sada mutane ka da kayan kamfani ba tare da kai musu tallan komai ba. So kaga kamar ya ce ma, kaga yanzu nuna mai da aka sada mutane ka da kayan kamfani. Kaga yanzu tambaya zaka ta zan samu kuɗaɗe na da wannan kamfani, shine tambaya, ko ba ka ba? Kuma yana ce ma kaga muna da hanyoyi wurin sama da biyar na samun kuɗi a kamfani. Muna da hanya na farko shi mai direct contact bonus, muna da kamar matching bonus, muna da kamar unit level bonus, muna da kamar mai step step bonus, muna da kamar mai UPP bonus. Amma saboda ne lokaci zamu da bayanin guda biyu din da ka zama connector, za mu bayanin sauran guda uku din da ka zama connector. Kuma yadda muku bayani cewa wannan kuɗaɗen zaka biya fa, zaka biya kuɗin product, zaka sai kayan ne a kamfani ka yi amfani da shi. Kuma sai ce bayan ka sai kayan a kamfanin mun kuma zaka tura mutane saƙon da ka tura musu wannan saƙon, mun fara gayyata su ma sun zo fara ganin abin da ka gani, kai ma abin ke burge kai da abin ya burge kai yanzu, su ma suka zo su ce, "A abin fa ya burge ni fa, amma fa ni ban da kuɗi fa, zan fara da mai direct contact bonus kenan, amma ni baran fara da mai na 50,000 ba naira 10." Kuma suka ce saboda kai ne ka tura musu wannan saƙon, a gayyace su ma su zo su ga kenan, kai ma ka sada su da kayan kamfani kenan. Saboda ka sada mutum da kayan kamfani, let's ka sada, let's say Aliyu ya zai sai kayan 50,000 ba naira 10, ko wace za ta biya ka 5,000 saboda ka sada shi da kayan kamfani ya sai kayan 50,000 ba naira 10. So imagine a cikin lambobin ka sada mutane 50 da kayan kamfanin, za ka samu makudan kuɗaɗe. Wannan kuɗaɗe kuma za ka ce shi a koda yaushe, duk lokacin da kuɗin ya shigo abu na wuce mai digital tracking center ne, za ka ce kuɗin ka, ba wai za a ce ma sai ƙarshen wata ba ne, a'a, za ka ce kuɗin ka koda yaushe, duk lokacin da kuɗin ya shigo account ɗinka za ka cire shi, ba wai sai an jira sai ƙarshen wata ba. Kuma sai ta kwanta ɗin wani zai ce, "Oh, bana fara da 80,000 ba naira 10." Kai da ka sa shi da kayan kamfani sai kayan 80,000 ba naira 10, kamfani za ta biya ka 20,000. So imagine ka sa da mutane 50, za ka yi making something great. Kuma sai ta kwanta ɗin wani zai ce, "Bari fara da dubu ɗari biyu da sittin ba naira 10." Kai da ka sa shi da kayan kamfanin za ka samu 50,000. Kuma sai ce wani ya zo a kwanta ya ce, "Oh, bari fara da 500,000 ba naira 10." Kai da ka sa shi da kayan kamfani sai kayan 500,000 ba naira 10, za ka samu nawa? 100,000 kenan, 100,000. Kuma sai ce sai wani zai ce wa kwanta da ya ce, "Oh, bari fara da babban gaba so na samu kayan da yawa ya amfani da shi a gida da ni da iyalai na." Kai da ka sa shi da kayan kamfani sai wannan kayan miliyan 1 ba naira 10, kuma sai ce za ta baka nawa? 150,000.
Na son fahimta kenan, kana samun matching bonus ɗinka based on packages da mutane suka yi purchasing, right? So ban muna bayani kan hanya na biyu na samun kuɗi. Wannan da yawan wannan kaga muke kasuwanci ɗin nan, muna cikin kasuwanci saboda me? Wannan hanya na biyu na samun kasuwanci kan cewa ƙarshen wannan zama akwai special offer, right? Hanya na biyu na samun kuɗi a wannan kasuwanci muke cewa me? Matching bonus. So kamfanin ta fahimta cewa ko da mutum da contact da kai 1,000 contact ɗinka, akwai lokacin contact za su yi karewa, amma wannan matching bonus ɗin nan zai baka dama ka samu kuɗaɗe da mutane da ka sani wanda baka sani ba. Na son fahimci wannan abu, right? So ga kana kuma suka ce bayan ka attend wannan, kuma ce ka zama connector, za ka yi attend training da muke ce mai QSG training, kuma za ta divide ka gida biyu, shine left and right. So bayan ka gama attend wannan training da cewa za ka yi attend ne, sai muka fara gayyata mutane su fara connect. Let's say kana da Ada a contact ɗinka, sai ta fara, za ka samu direct contact bonus based on packages da suke purchasing. Kana da Bola, za ka samu direct contact based on the package da suke purchasing. Amma company suka ce wani abu, in suka ga mutum ɗaya na hagun ka, aka ganin mutum ɗaya na daman ka, za su yi matching this together su biya ka mai 7,000. Wannan shine matching bonus din kenan. Wannan shine matching bonus din. To kaga kenan yanzu kai connecting Ada, kai connecting Bola, ka samu direct contact bonus, ka kara samu matching bonus. To kaga kenan kai ma za ka koya musu abin da aka koya ma, za ka ce musu ma sai attend wannan training da kai ta ce mai QSG training. Bayan suna attend wannan training, su ma an koya musu yana ke connection, su ma sun fara nasu connection, su ma sun samu abin da ka samu, sun samu abin da ka samu. Kaga kenan ba kai ka connecting a Dan ba, kai connecting Enoch ba ma samu 7,000, ba kai ka connecting Chidi ba, kai connecting Fima ma samu 7,000. Wani da a to ni mutane bakwai ne connecting, kuma zan samu kuɗi a wurin mutane huɗu ne. A'a, ko suna biyan ka ne saboda ka koya ma wayannan mutane biyu da abin da ya kamata su yi. Tana ce da kai connecting ba koya musu abin da ya kamata ba, ka ba su iya connecting ba, ka ba su samu kuɗi ba kenan. Saboda ka koya musu ma, ka ga sun yi connect za su samu kuɗi, kai ma me dole ka samu saboda ka koya musu. So kai ma za ce ma a da Bola su ma su koya ma wayannan mutane guda huɗu abin da ya kamata, su ma sun koya musu ma, ka ga me sun fara connecting, su ma still ka samu 7,000, 7,000, 7,000. Amma kamfanin ta ce me? Akwai limit za ta biyan ka a rana. Ba za ta biyan ka 7,000 ɗin nan gaba ɗaya a rana, tana da limit. In za mu duba ko a bankin mu ne, akwai limit za ki biya mu a rana. Suka za su biyan ka wannan dubu bakwai bakwai ɗin a rana, za su biyan ka su 36 a rana. Wannan shine zai baka mai 252,000. Amma ban ce ma ba daga yau kana farawa daga yau za ka samu wannan kuɗin ba. Wannan kasuwanci ne za mu gina. Wannan ba za a ce ma ko ka sa 10,000 nan da minti 20 kuɗin ka zai kuma 20,000 ba. Wannan kasuwanci ne za mu gina. Ka ga duba nan, ka fara da mutum ɗaya, ka samu matching bonus guda ɗaya, ka zo ka samu matching bonus guda biyu. Kuma suka ce nan da shekara 10, nan da shekara 5 mai zuwa zai kamata za ka connect kamar mutane 100 a rana, za ka samu matching bonus kamar 100 a rana. Amma kamfani ba ta biyan ka ɗari, za ta biyan ka su 36 ne kawai, yau 36, gobe 36, jibi 36. Amma kuma suka ce ka zo ka samu fiye da haka, da kuma suke samu fiye da haka ne a rana a wannan kamfani. Suka ce to ka fara da me? Triple pack. Wannan triple pack shine mai na 150,000 ba naira 30. Wanda zai kasance kuma kenan ka buɗe kanka kuma gida uku kenan, kuma kana shago uku. Ka za mu duba da mai shago ɗaya da mai shago uku ba za mu yada yanayin samu sai zama ɗaya ba, right? Kamfani suka ce kansu akwai wanda suke samu ma fiye da wannan shago. Suka ce kansu ka samu kuɗi fiye da haka, ka samu damar ma kamfani ta ɗauki da wani ka yi tafiye tafiye zuwa ƙasashe daban-daban. Suka ce me? Ka ga da tafiye-tafiye da wani su shugabannin suka samu tafiya kenan kuma zuwa Ethiopia. Ga ɗaya daga cikin kuma kasuwanci muna ce mai Dr. Mamushi, wannan gashi ya samu damar zuwa Philippines, wanda kuma ta ɗauki da gashi nan a Philippines, wanda kamfani ta ɗauki da shi kyauta. Za ga su a nan da yawan sun tafi Philippines, wanda kamfani ta ɗauki da shi kyauta ba tare su biya ko naira 5 ba. Suka ce ka so ka samu wannan damar, to ka fara da me? Technovas Pack, shine mai na 260,000 ba naira 10, don ka samu damar ka so ka samu wannan damar tafiye-tafiye zuwa ƙasashe kenan. Wannan pack da yana damar zai biya ka mai 250 250 a gida bakwai kenan. Wannan kuma yana damar zai baka 1.7 da daily potential, amma kuma ba daga yau ba. A wata kuma ka ci kashi 100%, ka damar za ka samu 52 million. Amma kuma ba zai cin 100%, but imagine ka ci 10%, it's something great. Imagine ka fara samun 5.2, nan da shekara 2 ka gina kasuwanci. Kuma ba ka je ka zo ka samu fiye da haka ne, za ka yi samun fiye da haka din. In ka so ka samu fiye da haka ne, to ka fara da mai Digi Flight Pack, shine mai na 500,000 ba naira 10 kenan. Ka buɗe kanka kina gida 15. Waya dama zai biya ka mai 3.7 a kodayaushe a rana. Yan zamiya zai biya ka mai 113 million naira a kowane wata. Wancan ba ka samu kashi 100 kenan, ba ka ci kashi 100, kana da mai 11.3 million naira a kowane wata kenan. Kuma akwai wanda suke samun fiye da haka din a kowane wata kasuwanci, amma su sun fara da mai babban pack din kenan, shi mai ce mai Digi Mega Fast Pack, shi ne kawai dashi hannu 15 kenan. Wannan is for people that suka ga kasuwanci kenan, su fara da babban kasuwanci, suka ce wannan sun fara da babban kasuwanci. Wannan shine pack din su, right? So kafin kana wannan bayani, na so wani zai tambaye ni, oh, kana ta wannan bayani, company tana biyan wannan kuɗaɗe ɗin nan, ta yaya company take samun wannan kuɗaɗe take biyan ka? Anya kuwa wannan company ba kamar irin wannan sabuwar da muke shekaran baya banda suka gurbi da kuɗi muka nemi su muka rasa ba? Na sa wannan tambaya zuciyar wani, alright? Amma zan nuna mai da company take samun kuɗaɗe take biyan kamar sanka na connector, shi ne muke cewa mai chains of distribution.
Ka za mu duba duk abin da yau muka siya wurin mai shago, dole sai yake nufi da kasuwanci. Duk abin da ka siya wurin mai shago ba direct ne da kamfani zuwa wurin mai shago ba. Akwai su matakan da bi kafin zuwa wurin mai shago, shi mu ce mai chain of distribution. Za ka je wurin mai shago ka siya wani abu ₦100 ko 200, amma za ka je ka duba kamfani bai wuce ko ₦50 ba ne ko ₦70 ba ne. Amma za ka duba in ya zai zo kasa wurin national distributor, zai kara nashi riban, zai zo wurin manyan kasuwa su kara nasu riban, zai zo wurin mai shago shi ma zai kara nashi riban kafin ya zo wurin ka. So yanzu kamfani suka ce suna son su yi wani abu ɗaya, suna son su cire wayannan mutane tsakiyar nan. Tunda ka duba kai wanda aka sai abun a kashe ba kai ke biyan su duka. So suna son su cire wayannan mutane da suke tsakiyar nan, so da ni da kai za mu samu damar daga kamfanin zuwa wanda zai sai a ƙarshe. So a kuɗaɗen da ake biyan wayannan mutane tsakiyar nan, kai za ka same shi a matsayin connector. Ina fata muna fahimta ko yadda kamfanin take biyan ka kenan a matsayin ka na connector. Right? So bari mu yi gaba. Kuma kamar yadda ce zo nan some of our partners, company partnership muke shi ma da partnership da kamar Nature's Way. Nature's Way wurin shekaran ta wurin 56 a duniya, wanda kuma DSM, muna da kuma Wida wurin shekaran ta 72 a duniya, muna da kuma Ego Blocks. Ego Blocks su ne suke gina ma manyan mu gidaje a wannan organization. Kana dama za su samu ma gidaje ka wannan kamfanin. Kuma muna da kuma mai Eco Bank, Access Bank da mai Empowered Consumerism. Wannan Empowered Consumerism da wurin shekaran shi 17 a duniya, kuma shekaran shi 11 a Najeriya. So a lokacin da wannan kasuwanci tambayar da fara maka yana, in dai wannan kamfanin nan fa sun kai wurin shekara 70 a duniya, 65 a duniya, 56 a duniya, kaga kenan tun ma kafin kenan kamfanin da take duniya. Kana cewa a 50,000 dina zan biya ba ₦10, kamfanin za su ga suna Abubakar Sadiq Ibrahim ya biya 50,000 ba ₦10, sai su kulle wannan kamfani. Haka da ba zai taɓa faruwa. Kaga kenan ko da ni ko ba nan kamfanin nan, kaga ni nike ma bukatan su na samu cigaba rayuwa na. Right? So ne ce maka yana zan samu ci insha Allah zan gina maka yana arziki a wannan kamfani. Kuma ya ce muku zan nan ku real estate division din wannan kamfani ta launch wani program da zaka iya samu damar ma samun gidanka a wannan kamfani. Wannan shine mai real estate division din wannan video din kenan na real estate division ke bayanin yadda mutum zai samu ma gidan shi a wannan kamfanin, kuma kai connect wani mai sai gida a wannan kamfanin. Kai kenan gidajen da kamfanin suke da shi kenan wanda kai a matsayin ka na connect za ka iya samu kenan. Ka duba gidajen da ya fireproof, bulletproof, sai mai kuma waterproof. Amma sai ka na connector za a baka wannan gida a matsayin ka na connector, right? So ba mu yi gaba saboda yanayin lokaci, kuma ya ce muku da ba mu son bata lokaci a nan. Bari mu yi gaba. Kamar ya ce muku akwai special offer zan ba shi a ƙarshen wannan bayani. Alright? Amma kafin bani special offer, wannan sunan wanda suka amfana da wannan company na a nan ƙasar mu na Najeriya. Amma kafin yin haka dai zan wani taron da muka yi a garin Kano. So a da yawan za mu fahimci cewa wannan abun fa ba wai ko a kana ta cewa oh a iya jihar ba ko wannan abun kawai wa irin wannan abu wani a wannan abun kan ina son ka fahimta yana cikin jihohi da yawa. Wani babban taron da muka yi a garin Kano kenan, wanda dole kansu a nan connectors ne. Dukkan su a nan kansu connectors ne. Wanda muna da kaman kwamishinoni, muna da kaman manyan mutane a cikin wannan organization. Ina son fahimci wannan bayani. Ina son fahimci wannan. A wannan organization muna da su manyan mutane da yawa, kaga kuma sarakai. Wannan taron nan a garin Kano muka yi. So bari mu yi gaba saboda yanayin lokaci. Kuma ya ce mu zo muku bayani akan wanda suka amfani da wannan organization ɗin nan a company a garin a Nigeria. Wanda suna cikin mastermind wanda suka fara wannan organization ɗin nan, kuma ya ce mastermind guda biyar, su biyu suna cikin wannan mastermind din. Wannan mai jan riga ne a cikin mastermind dina, wani kuma kasuwancin din kenan. Wanda shi ma da likita ne, wani aiki yana aiki a wani company, a wani asibiti a nan Kubwa a garin Abuja. Wanda shi wani shekaran shi 15 yana aiki a matsayin shi na likita. Amma ce ma likita ya zo, likita ya zo, ga abin da zaka gani, wannan motar. Ya ce amfani da wannan motar tsawon shekara 6 ya kasa canza motar saboda bai da kuɗin canza motar nan. Amma dai sai cewa bai da lokaci ya ga wannan kasuwanci, sai da ya making decision cewa shi ma yana so ya kasance a cikin wannan kasuwanci. A cikin shekara 2 da gina kasuwanci ya sai ma kanshi wannan motar Ford Edge. Da ya sai wannan mota ya fahimci cewa mutum talauci ne ke sa mutum ya amfani da mota da fiye da shekara, duk shekara zai canza mota. Da wani shekara ya zagayo ya sai ma kanshi wannan Range Rover Sport, sabon mota, wannan motar tele da wannan ko da matsayin na likita ko da a mafarki ne mafarki cewa zai siya wannan mota zai tashi ba shi cewa ba zai taɓa tunanin siya wannan mota ba matsayin na likita. Wannan kuma magana ke ma yanzu nan baya amfani da wannan motar. Ya canza mota, wanda ya sayi wani mota da ake mai Maserati, wanda shekarar shi 7 a kasuwanci, shekara 7, amma ya sayi mota ne kawai kimanin miliyan 100 da wani san kai. Wannan shine farko wannan mutum ne fara sayan farin mota wannan organization. Na so da cewa na ga kuna sayan farin mota dan ya kwana abubuwa ne da wuya cikin da shine fara sayan farin mota. Da ya sayi farin mota ko ya ce a wannan mota ba ya burge ni, ni ma ba sai kuma fara sayan farin mota. A nan son fahimci wannan abu. Wannan kuma gani nan a wannan motar Maserati din shi kenan, gani kuma a office din shi. Wannan ma cikin wannan kasuwanci ne ma mahaifiyar shi wannan kyautan. Wanda matsayin shi likita ko da a mafarki ne ba zai taɓa mafarkin cewa zai ma mahaifiyar shi wannan kyauta, sai mahaifiyar shi wannan gida, sai mahaifiyar shi wannan motar.
Wannan kuma kafin ƙarasa wannan bayan, zan muku bayani akan wannan ni ma ya koya min kasuwanci, ina ganin girman sosai don yana cikin da suka koya min kasuwanci, suka taimaka mana kan wannan mataki da nake ciki. Wannan shi muke cewa mai Dr. Umar Ahmad Shehu. Wannan shi ma da likitan dabbobi ne, shi ba likitan mutane, shi likitan dabbobi ne, wanda yana aiki na wani kamfani ce mai Olam a garin Kaduna, wanda kuma yana garin Suleja ne, a wannan wani ce mai Gauraka, a nan yake. Wannan kuma yana aiki ne a Kaduna kuma yana Suleja, ana biyan shi albashin 100,000. Ya ce aikin su za su aiki na tsawon kwana 6 kenan, zai bar Suleja ya je Kaduna ya kwana 6. Ya rana dai kawai ke shi ranar ganin iyalan shi da yaran shi. Sai ne ga matakin da yaran shi ba sa gashi wa wannan mahaifin ne, tunda bai da lokacin su, bai da lokacin kanshi, bai da lokacin iyalan shi. Amma ce dai sai cewa bai da wannan lokacin da ga wannan kasuwanci yayi miki cewa yana so ya fara kasuwanci nan. Bayan wasu watanni da fara kasuwanci ɗin nan, ya ije aikin shi a matsayin shi na likitan dabbobi. Ya ce to tunda ya ga cewa kasuwanci ya fara samun cewa bari focus ya gina kasuwanci ne shi. Bayan kwana 33 da barin kasuwan aikin shi, ya fara samun 741,000 a cikin wannan kasuwancin a kwana 33. Wannan ya samu kuɗin nan tun 2019. Kaga wannan albashi shi na wata 7 kenan ya samu a cikin kwana 33. Da muka shiga lokacin COVID-19, lokacin mai ta kuka cewa ba kuɗi a ƙasar nan, ba kuɗi a ƙasar nan, ka duba abin da ya samu wurin 2.3 million naira. Kaga wannan mutum ba zai ce ma ba kuɗi ba. Ina fata muna fahimta. Wannan kuma a cikin wannan kasuwanci sai mu kanshi wannan motan, farkon motar ne fa sai a rayuwar shi kenan. Da ya sai wannan motar, matan shi ta gida mashi, "Oh mai gida, ba ni wannan motar, na son ka bani kyautar motar ɗin. Na san da kai ne yau ka sai wannan motar." Matan ko mijin ke ce, "Oh, ki bani wannan." Sai ce, "Na kara jin bakin ka ko na kara jin bakin ki." Amma kuma da ya san cewa ya fi ƙarfin wannan motar, ya ba matan shi kyautar motar nan, ya sai makan shi wannan motar GL 450. Wannan matsayin likitan dabbobi, ko da mafarki ne mafarki cewa sai wannan motar, zai tashi a bacci. Yanzu ga wannan mutumin nan da yau bai da lokacin kanshi, bai da lokacin iyalan shi, yanzu gashi yau ya samu lokacin kanshi, ya samu lokacin iyalan shi. Gashi nan da shi da iyalan shi. Ya samu lokacin da shi da iyalan shi yau a cikin wannan kasuwancin. Na son fahimci wannan abun. That's the possibility. Yana da lokacin kanshi, yana da lokacin iyalan shi. Wanda kuma da yasa ga ya kai wannan mataki a kasuwanci, don shi ma ya koya mutane da yawa kasuwanci nan. A cikin wanda ya koya ma kasuwanci dan yana cikin wannan muke cewa Malam Ahmad, yana cikin wanda shi ma suka koya ma kasuwanci nan, suna cikin mutanen da ke ganin girman sosai a kasuwanci nan. Malam Ahmad Mikael, wanda shi ma da malamin makaranta ne, yana karanta da muke cewa mai Islamic Studies. Wannan yana karanta da makarantu guda huɗu Islamic Studies. Kuma yana karanta tun daga nursery har secondary. Amma can kada makarantu guda huɗu nan gaba ɗaya, albashi na ke biyan shi shine 20,000, 5,000 yake sama duk makaranta, ka duba fa. Kuma yana da mata, yana da yara. Yace ya kai matakin da fa talauci na ji da shi sosai, sai da ya kai matakin da matan shi ma ta haihu ma, kuɗin da zai biya kuɗin asibiti ma ya gagara saboda bai da kuɗin. Amma ke despite the challenge cewa yana cikin wannan yanayin, da ya ga wannan kasuwanci, ya ce sai ne je ma a kuɗi ya fara kasuwancin nan. Wannan alhamdulillah kuma yin haka din ya taimaka mai sosai. A cikin shekara 2 a kasuwancin nan ya buɗe office nashi na kanshi a kasuwancin nan. A cikin shekara 2 a kasuwancin ne ya samu damar zuwa Dubai, ya samu damar tafiya zuwa Dubai a wannan kasuwanci. Imagine kana cewa albashin shi na shekara nawa zai haɗe tafi zuwa Dubai? Shekaru barkatai. A cikin wannan kasuwanci kuma yau alhamdulillah ya sai ma kanshi motan shi na kanshi. Shekaran shi 3 yanzu a kasuwanci ne sai ma kanshi wannan motan. Da ya sai wannan motan, muka ce, "Oh, bari mu lissafi albashin shi na shekara nawa zai sai wannan motan." Da muka lissafi albashi na tsawon shekara 21 zai sai wannan mota, amma yau alhamdulillah cikin shekara 3 sai ma kanshi wannan mota a kasuwanci ɗin nan. Za a ce ma komai na iya faruwa da kai a cikin wannan kasuwanci, kai make decision cewa kanka ka fara wannan kasuwancin. Wannan a cikin wannan kuma suka koya min kasuwanci na wannan shine ya riƙe hannu tun na ban fahimci komai a kasuwanci nan ba, tun na jariri a cikin wannan kasuwanci ya riƙe hannu na kasuwanci, ya koya min komai da komai ya kamata na fahimta cikin wannan kasuwanci. Muke jami'i accountant Kabir Atojoko. Wannan mutum da kuka shi ma da accountant ne, wanda yana aiki na wani kamfani ana ce mai Heartland a garin Abuja. Wannan shi ma na biyan shi albashin 100,000, kuma yana Suleja ne. Ce wani lokaci kafin ƙarshen wata iya kuɗin motar shi na kare da albashin shi. Iya kuɗin mota na kare da albashin shi. Amma ya ce a lokacin da wannan kasuwancin, shi ma ya ce bari ya fara kasuwanci ne, na cikin shekara 2 ya buɗe office na shi na kanshi. Ya kai matakin da ya zo yana samun kuɗi a kasuwancin, baya lissafin da yake samu, ya ce bari ya lissafa abin da ya samu a cikin kwana 20 a cikin kasuwancin. Zaka duba nan ya samu wurin 510,000. Da ya samu wannan kuɗi a cikin kwana 20, ya ce maka shi zan samu wannan kuɗi a cikin kwana 20 kenan, na gina kasuwanci nan sosai, zan iya samun fiye da haka din a wata ɗaya. Bayan wasu watanni ya kai matakin da ya samu miliyan 1 a wannan watan nan a kasuwancin. Wannan kuma shekaran da ya wuce 2022 aka yi celebrate ne shi a matsayin millionaire circle member kenan, ya kai matakin da ya samu miliyan 1 a wannan watan kuma. Wannan kuma aka ba shi Two Mark Club Award member, shine kenan ya samu miliyan 1 a jere a wata 3 ya samu a jere kafa ba aka ba shi wannan award da ke hannun shi. Wanda kuma gani gashi a nan a National Stadium kenan garin Abuja lokacin aka yi celebrating din shi. Wanda kuma da yawan ku na ga muku ni ma na fara kasuwanci nan. Na fara kasuwanci na matsayina na tailor. Wanda da ina aikin cinko kenan, design, kuma ina dinki wani lokaci, kuma in kara duka ina yi a matsayin na tailor. Wurin shekara na wurin 7 ina dinki kuma sai mai gidan kaina da shago na. Amma yau alhamdulillah da wannan damar da na kasuwanci ne miki decision wannan sun fara kasuwanci ne ma canza rayuwar don taimaka wa na kusa da ni. A cikin wata 10 da fara gina kasuwanci nan, na samu wannan kuɗaɗen da kai yana nan, nan 110,000, nan 96,000.
Kan kada kina da wurin 206,000, wanda ka san cewa ko a dinki ne ko a mafarki ne ba zan samu wannan kuɗin dinki ba. Bayan wasu watanni da ya zagayo kuma na kai mataki na fara samun wurin 241,000 a kasuwancin nan. Da tafiya fara tafiya, a wani wata kuma samu mai 462,000 a kasuwancin nan. Wannan kowa ya sani a ɗinki ba zan taɓa mafarkin samun wannan kuɗin a ɗinki ba. Wannan alhamdulillah, yau kuma ina da daga cikin silver executive na wannan kasuwancin. Wannan kuma yau kuma alhamdulillah ina da office na wani kaina. Wannan office da nake ciki, office na kenan na buɗe a cikin wannan kasuwanci, wanda yau ni ma na koya mutane da yawa kasuwanci nan. A cikin wannan koya musu kasuwanci, wanda kuma wannan yare na ganin ta na ci mata Fatima Bala Abubakar, wanda ita ma ta ga wannan kasuwanci a matsayin ta na secretary na wani company, ana biyan ta albashin 20,000. Amma despite wannan challenge ta ga kasuwanci, ita ma fa tana so ta kasance a cikin wannan kasuwanci, ta ma ta canza makanta rayuwa, ta fara kasuwanci nan. Da na fara koya mata kasuwanci, fara koya mata kasuwanci, a cikin wata 6 da fara koya mata kasuwanci ɗin nan, a cikin kwana 13 ta samu wurin albashin ta na wurin wata 7 a cikin wannan kasuwanci. That's the possibility. Ina da su da yawa wanda muke koya musu kasuwanci. A cikin wannan koya musu kasuwanci, ina da wani kamar Abdulrahman, wanda shi ma ya ga wannan kasuwanci amma shi wanda da ke sana'an kaji. Amma dai wannan kasuwanci ma kanshi, a shi ma fa ba za a bar shi ba, yana so gina ma kanshi wani katafa, yana ce yana da burka da wanda ke sha rayuwar shi. Yau gashi ya fi kai mataki ya fara samun wurin 81,000 a wata a kasuwancin nan. And that's the possibility. Don kullum na mutane da yawa wannan tambayar, in dai wani kamar ni na a matsayin na tailor da ba da kowa ba, ba komai komai ba, yau kuma na kai wannan matakin, kai kenan kai ma zai faru da kai a yau ɗin nan. Na son fahimci wannan abun. Wani ma zai ce wai mutane suna samun iya kuɗaɗe ne suna gina, suna sayan motoci ne, suna a ba wai iya ba ma sayan motoci kawai, muna taimaka mutane da yawa a wannan kasuwancin. Muna da wani project da muke ce mai Feed the Family Project, wanda duk shekara ana ciyar da mutane a wannan organization, ana kira mutane a rarraba musu kayan abinci don su ma zai ci da iyalansu. Don ma gode ma Allah akan taimakon da ya mana na samun cigaba kasuwanci nan. Wannan 2019 mun ce da wurin mutane 5,000 a wannan kasuwancin. A 2020 muka increase zuwa mutane 50,000, muka yi shi a faɗin jihar Najeriya, a cikin Najeriya gaba ɗaya, muka ce da wurin mutane 50,000 a wannan kasuwanci. Wannan ga wannan muka yi headquarters zama da ke garin Abuja. Wannan muka yi kenan a headquarters zama da ke garin Abuja, wannan muka ce da wurin mutane sama da wurin 5,000 a headquarters zama da ke garin Abuja. Mutane su zo daga wani sashen wurare da yawa, aka zo aka ba su abinci a wannan organization din. Wanda za ga nan ga mastermind din mu kenan, wanda ya sai Maserati kenan, gashi nan a nan kenan. Wannan muka yi a garin Abuja. Wannan kuma wannan shekaran burin wannan organization na wannan shekaran shine ta game a wannan shekaran burin ta ga ta ci da mutane sama da miliyan 1. So tambayar zamanin za su a ce ka kasance cikin za su ce da mutane wannan miliyan 1 ne, ko za su a ce ka kasance cikin masu ansa? Wannan ba na bukatan baka amsa, kai za ka baka wannan amsa din. Kai za ka baka kanka wannan amsa din. Wannan kuma zan koyi su manyan mutane muke so a ce wannan kasuwanci, wannan su da yawa ma zan gaya muku, zan koyi su wani ba za wani muna kuma mai Obasanjo yana cikin wannan kasuwanci. Imagine wannan mutumin da ke da MTN, ka gan shi kuma cikin wannan kasuwanci. Muna kamar mai Adamu Lawan, Commissioner of Finance na Borno State, duk suna cikin wannan kasuwanci. Muna so da yawa manyan manyan mutane a cikin wannan kasuwanci. Kaga a lokacin da wannan kasuwanci da bai na fara maka na, in dai wayannan mutanen fa da suke da kuɗi suna kasuwanci, to kaga kenan ni ba da wani hujja zan ce maka ba zan yi wannan kasuwanci ba. Don kaga zan tambaye zama tsakanin talaka da mai kuɗi, kaga talaka ma ya fi mai kuɗi buƙatar wannan kasuwanci, amma kaga me su duk da haka ne, amma kaga su ba suna cikin wannan kasuwanci. Right? So tambayar zan maka na shine me, in kai tona wannan kasuwanci, me za ka rasa? Ba abin da za ka rasa. Sai ka samu ma ci gaba a rayuwanka. Ba abin da zaka tunda kuɗaɗen da zaka biya, zaka biya kuɗaɗen product wanda za a baka kayan da kayan amfani, kuɗaɗen kayan da zaka siya a kamfani. Right? So wannan su ne summary din package da mutum zai fara da shi. Zaka fara da either regular pack kuma elite pack, kowanne zaka fara da shi. Kowanne ka ce ina son fara da shi, za mu aiki da kai. Za mu koya mai za ka samu nasara cikin wannan kasuwancin. Kuma ya ce muku wannan shine manufan organization din. Manufan organization din na farko shine daga ta da wannan talakan nan da ke cikin kuncin talauci ya zama wannan shi ma ya dogara da kanshi. Manufan organization din kenan. Wannan kuma manufan ta na biyu shine me? Daga ta da mutane sama da 50,000 don su ga mai sun dogara da kansu, ba tare sun dogara da gwamnati ba ko sun dogara da kowa ba, sun dogara da kansu ma. Amfanin yin haka din fa ba wai ana son ka zama mai kuɗin don mai ka samu ka danne mutanen unguwanka ba, ko ka cutar da mutane ba, kai ma ka zama mai kuɗin don ka taimaka ma wasu. Amfanin yin haka din kenan. Wannan akwai da shi muna gaya mutane kullum kullum cewa wannan manufan organization din bai sorry da mutum ko ka shiga da kai ko a barka baya. Ina son fahimci wannan abu. Saboda me? Wani zai ce a ko da ban shiga ba zan dawo zan yi, a'a eh, ko da ban shiga ba ba ruwa na, a'a. In za mu duba shekarun bayan da suka wuce, iyayen mu ne wanda ke su je makaranta sun ki zuwa, amma yanzu ka duba kuma da kuɗin suke neman ma su sa yaransu a makaranta ba admission. Na son fahimci wannan abu, right? Kuma da yasa cewa wannan fa manufan organization ne, sorry da moving train, ko da kai ko baka na organization za ta ci gaba. Ka duba wannan wani babban taron da muka yi a garin Abuja ne nan. Duk wanda ka gansu a nan, wannan mun shi a 2022 kenan, duk wanda ka gansu a nan connectors ne a organization ɗin nan. Wannan kuma wannan taron fa ba wai ko an ban labari ban da ni aka wannan taron. Ina cikin taron da ya taimaka mini na ƙara ganin manufan organization su ne cewa kana insha Allah wannan kasuwancin fa da ni za a gina wannan kasuwancin. So tambayar zan maka nan shine yanzu nan me kake gani?
Ina fata kana ganin wannan a matsayin wani daman da za ka yi amfani da shi kai ma ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma wanda ke kusa da kai. Wannan wani babban dama ne ka samu a yau ɗin nan don ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma 'yan uwanka. Ina son ka fahimci abin da muke ma bayani. Wani zai ce, "Oh," wani za ce, "Oh, na ga wani dama." Zai ce ma, "Oh, ban da lokaci." Abin da zai faɗa kenan. Imagine ina wani kamar Dr. Victor ya ce ma kanshi bai da lokaci, ko Dr. Umar ya ce ma kanshi bai da lokaci, da ba zai kasance wannan kasuwanci yau ba. Inda wani ya ce ma, "Oh, ban da kuɗi." Imagine inda kamar ni nan a matsayin na telo na ce maka yana ban da kuɗi, da yau ba zan kasance wannan kasuwanci ba. Ina son fahimci wannan abu, right? So kuma ya ce muku zan ba da wani special offer wanda da Hausa muke ce mai garabasa a wannan taron da wannan bayanin da nake muku ɗin nan. Wanda special offer din da zan ba da shi ne, duk wanda ya ga wannan damar ya ce ma kanshi, "Oh, ni ma na ga wannan damar, na ga wani damuwan canza magana rayuwa, ina son fara wannan kasuwanci nan a yanzu nan," ina taya ka murna sosai. Me yasa ce ma ina taya ka murna sosai? Saboda me? Za ka samu damar mastermind su koya masu muke ce mai instant first day ka to za ka samu damar mastermind su koya ma kasuwanci din. In ka ce ma ko na son fara an jima zuwa an jima da yamma, oh, za ka fara amma me su za su koya ma kasuwanci ɗin nan? G leaders. Wanda kuma G leaders nan mastermind ne ke koya musu kasuwanci. Wanda ya ce wannan son fara a zuwa gobe ne, za su iya fara zuwa gobe, amma su za su koya ma kasuwanci da U leaders. Wanda kuma su U leaders nan, G leaders ne ke koya musu kasuwanci nan. Wanda kuma G leaders nan su suke koya musu kasuwanci nan? Mastermind. So zan baka shawara ka yi ƙoƙari ka fara a yanzu ne, ka samu damar mastermind su koya ma kasuwanci nan. Yana cikin abin da ya taimaka mun da kai wannan matakin da ke so a cikin kasuwanci nan, right? So duk wanda ya ce, "Oh, na ga wannan daman, me zan samu a cikin wannan, ina son fara yanzu nan in samu mastermind mentorship din, me amfani samun wannan mastermind mentorship din?" Za ka samu wani garabasa a wannan organization din a yau ɗin nan. Wannan mastermind ne zai baka wannan garabasa. Garabasa na farko shine kamar ya ce ma kuɗaɗen zaka biya, kuɗin product, zaka sai product ne a company. Bayan an baka wannan product ɗin, za ka samu garabasa da mai mastermind ɗin zai baka, zan ce ma kaman gyara kenan da company. Za ka samu ƙarin product ne kai kimanin 20,500. Amma wannan garabasan fa, duk wanda ya ga wannan video ɗin nan zai ce ina son fara yanzu da shi, za ka samu wannan garabasa ɗin nan. Garabasa na biyu shine me? Za ka samu dama a buɗe ma mentorship, wannan personalized website ɗin wanda kai wurin kimanin 300,000. Duk wanda sai nake buɗe website, wanda ka san cewa ba ƙaramin kuɗin mutum ke kashe kafin buɗe website ɗin shi da username ɗinka da password ɗinka, wanda ka wurin kimanin 300,000. Amma duk wanda ke so ya fara shi a yanzu ne, ya dama za a buɗe ma wannan website ɗin ba tare da biya ko naira 5 ba. Ina son fahimci wannan abun. Kuma bayan wannan kuma, wannan shi na biyu kenan, garabasa na biyu kenan za ka samu kenan. Garabasa na uku za ka samu shi ne, za ka samu damar mai world class mentorship na tsawon wata 6. Za a koya ma kasuwanci na tsawon wata 6. Don wanda za mu duba, don wanda kana sana'a hannu ne, za ka yi tuna cewa kafin ka koyi sana'a hannu ne sai da ka biya kuɗi kafin koya ma. To yanzu wannan dole zai fara kasuwanci, kai ma ya kamata ce ka biya kafin koya ma kasuwanci ɗin nan. Wannan kuma muna su categories daban-daban kan so ka koya ma kasuwanci ma da kamar premium, wanda sai ka biya 100,000 kafin koya ma wannan kasuwanci. Ka ce, "Oh, bari je ma babban koyarwa," shine elite mentorship, shine me zaka biya 200,000. Wani ya ce, "Bari fara da babban babban gaba da," shine inner circle mentorship, shine zaka biya 300,000. Amma duk wanda ya ga wannan video ne ce na son fara a yanzu nan, kana damar za a koya ma kasuwanci nan, ba za ka samu inner circle mentorship babban kenan gaba ɗaya na 300,000 ba tare da ka biya ko naira 5 ba. Amma it's only people da suka ce wannan son fara kasuwanci na yanzu nan, right? So ina son fahimci wannan abun. Kuma wannan kuma kace kana so ka fara a yanzu nan, a yanzu nan kana so ka fara yanzu, za su samu cewa mai rare and unfair advantage. Mai rare and unfair advantage shine za ka fara yanzu nan, za ka zance kai ne on the top. Dole ce wannan son fara an jima under a sponsorship line, me zai faru? Za su sa su a kasan ka ne. Kaga na nan ba wanda zai so ya ce shi ya fara shi an sa shi a kasan wani. Za su ce kai ne kai ke on the top don a yi support ɗinka da wasu. Na son fahimci wannan abun. Wannan su ne recap din offer din, shine za ka samu dama buɗe za ƙarin product, za ka samu data tracking center ɗinka, za ka samu mastermind mentor, shine za ka samu a koya ma kasuwanci din ba tare da ka biya ko naira 5 ba. Ina son fahimci wannan abu. Wanda wannan offer ne a wurin kimanin wurin 600,000 na yan kai. Amma dole ce ina son fara a yanzu nan, to za ka zaɓi kowane pack a nan ka fara, ko idan regular pack ko elite pack, kowane pack a nan ka zaɓa ciki za mu aiki da kai. Ko ne a ce za ka samu wannan offer, ko ne ka zaɓa ce za ka samu offer din. Amma dole ce ina son fara da elite pack ɗin nan, kana da offer ɗinka na musamman, shine me za ka samu damar tafiye-tafiye ba tare da ka biya ko naira 5 ba a wannan kasuwancin. Za ka samu damar da gida wayanka zuwa tafiye-tafiye zuwa ƙasashe daban-daban. Wani kuma ce, "Oh, ina son fara da babban gaba," shi mai highest pack din, babban gaba ne kenan. Kana damar za buɗe, za ka samu medical card insurance, kana damar za baka wani card za ka amfani da shi ka dinga zuwa asibitoci na tsawon shekara ɗaya ba tare da ka biya ko naira 5 ba, right? So duk wanda ga wannan dama yake cewa, "Oh, ni ma na ga wannan dama na son fara yanzu nan," kai ƙoƙari ka tuntuɓi wanda ya baka wannan video ɗin da ya koya mai da za ka samu ka fara yanzu nan. Wannan kuma wannan shine account number ɗin na company da aka fara da shi za ka biya. Muna da kuma na jihohi daban-daban, muna da kuma na Abuja, muna da kuma na Lagos, muna da kuma mai na Kano, muna da kuma na wani duk kowanne za ka zaba ciki ka yi making payment ɗinka. Amma ka tambayi wanda ya baka wannan video ya koya mai za ka samu ka yi making payment ɗinka a yanzu nan, don me ka samu wannan garabasa ɗin na yanzu nan daga wannan organization ɗin nan. Da wannan garabasa is wanda za su fara kasuwanci nan a yanzu nan, ba wanda ya ce, "Oh, bari je fara tunani a kai ba." Na wanda suke fara yanzu suke su samu wannan garabasa ɗin nan a yanzu nan. Wanda ya ce ma kuma trend ɗinka na gaba shine me?
Quick starter guide. Ka je fara mutane bayani yanzu, ka yi ƙoƙari ka ta wannan training da ake mai quick starter training, ko ya mai za ka fara mai connecting din mutane ga wannan kasuwanci din, right? So kai ƙoƙari ka samu wanda baka wannan video ɗin nan dai koya mai zaka farawa a yanzu nan, ka kai procrastinating, because an ce procrastination is a destiny killer. Da yasa ga na kai wannan mataki a wannan kasuwanci, saboda mai a ranar ga wannan kasuwanci ba sai ana tattauna cewa, oh, wannan abin kaza kaza, mai na yi ƙoƙarin na fara wannan, kuma yanzu alhamdulillah na kai wannan mataki nake cewa wannan kasuwanci. So ina taya ka murna sosai da kasancewa har ƙarshen wannan video din. So kai ƙoƙari ka samu wanda baka wannan video nake koya mai zaka fara kasuwanci na yanzu nan. Kuma zan so wata rana ce mu haɗa kai don ka ce mun kai ma insha Allah ka kalli wannan video din ne, kuma sani haka ne ka fara wannan kasuwanci. Ina taya ka murna sosai. Ma salam.